بن معدي كرب ووائل بن حجر وأبي هريرة. قال أبو عيسى: حديث سلمة بن قيس حديث حسن صحيح. واختلف أهل العلم في من ترك المضمضة والاستنشاق، فقال طائفة منهم: إذا تركهما في الوضوء حتى صلى أعاد الصلاة، ورأوا ذلك في الوضوء والجنابة سواء. وبه يقول ابن أبي ليلى وعبد الله بن المبارك وأحمد وإسحاق. وقال أحمد: الاستنشاق أوكد من المضمضة. قال أبو عيسى: وقال طائفة من أهل العلم: يعيد في الجنابة ولا يعيد في الوضوء، وهو قول سفيان الثوري وبعض أهل الكوفة. وقال طائفة: لا يعيد في الوضوء ولا في الجنابة، لأنهما سنة من النبي صلى الله عليه وسلم، فلا تجب الإعادة على من تركهما في الوضوء ولا في الجنابة، وهو قول مالك والشافعي في آخرة.
Shi ma ka sani wasu ƙare-ƙare kaga ni ba da suna ka fil akhirah an ka ce kenan kaulin shi na Masar kenan, ya ce wa qaul Malik wa Shafi. Ga Malikiya nan mun doke shaka da kurkura baki sunna ne, amma su Imam Ahmad wajibi ne. To ina asalin sabanin a gurguje, hal shi hanci da baki huska ne ko ba huska ba ne? Zahirin huska ne kasance. Wasu suka ce ai zahirin huska ne, da haka amiya Allah ya ce wa gusulu. To in muka nan tunda zahiri ne, to in baka shaƙa ba ta kurkura to ba alwala ba ce ba. Wani shine wani Imam Ahmad da waninsa. Su ko malamai Malikiya da Shafiya suna ganin a'a, dahil ne, ba bayani suke ba. Hanci ai sai ka sha ciki, baki sai ka buɗa. Suka shi haka huska wanda da a sama shine aka magana. Suka shi haka wannan kurkurar baki da shaƙa ruwa abin da sai zama sunna mai ƙari, saboda ba a rawaito daga manzon rama ba ya taɓa yin alwala bai shaƙa ruwa ba ya kurkura baki. Su wancan masu Ahmad suka ce ƙari da ƙarau ya nuna huska, hanci da baki huska ne, saboda ba a taɓa ce annabi ya alwala ba bai shaƙa ruwa bai kurkura. Suka ce wajibi ne. Shi yasa na Imam Ahmad ya ce idan mutum har ya sallah to ya sake sallah in bai shaƙa ruwa ba ya kurkura baki, kuma ya ce kurkura baki ma ya ƙarfi. Wannan shi asalin saɓani a gurguji tsakanin malamai. Na'am.
باب ما جاء في تخليل.
Kuma hadisi ne ingantacce, za ta wadata kaga mana amri ne idan kai alwala bantasir, sai ka ji bantasir ba a ce ba a ishtiqaqi ba, saboda ai sai ka shaƙa sannan ka haci, sai ka ce ka haci, saboda in babu haci ba ta zuwa sai an yi mi an shaƙa, shine wajahin. Kuma su jimarta ma'ana kai tsalken foge ka toilet paper, to ka yi outer, ka yi mara uku ko biyar nan.
باب المضمضة والاستنشاق من كف واحد. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي قال حدثنا خالد بن عبيد عبد الله بن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم مضمض واستنشق من كف واحد، فعل ذلك ثلاثة. قال أبو عيسى: وفي الباب عن عبد الله بن عباس. قال أبو عيسى: وحديث عبد الله بن زيد حسن غريب. وقد روى مالك وابن عيينة وغير واحد هذا الحديث عن عمرو بن يحيى ولم يذكروا هذا الحرف أن النبي صلى الله عليه وسلم مضمض واستنشق من كف واحد، وإنما ذكره خالد بن عبد الله، وخالد بن عبد الله ثقة حافظ عند أهل الحديث. وقال بعض أهل العلم: المضمضة والاستنشاق من كف واحد يجزئ، وقال بعضهم: تفريقهما أحب إلينا. وقال الشافعي: إن جمعهما في كف واحد فهو جائز، وإن فرقهما فهو أحب إليه.
Haji abubuwa kaɗan, misali ka ɗebo ruwa haka, in ka ɗebo su haka to sai ka ɗiba ka kurkura saura ka shaƙa, shine min kafin wahid, ba sai ka kurkura so uku ba sannan ka ɗebo ka shaƙa so uku. Imam Malik shi ma ya ce akan ya halatta cewa ɗin ana iya yi min kafin wahid, amma tafsilin misali ka rabe su na kurkura baki daban na kuma shaƙa daban. Waƙar ruwa ita ce ta inganci, in ka ɗebo ruwa ka ɗiba ka cika kurkura ka shaƙa. Akwai wani kuskure da yawa ƙasar da ake yi, kurkurar baki daban, Yan asawaki daban. Mutanen mu da sai su gami. Misali, ka zo alwala in baka da asawaki, to kana ɗiban ruwa ka wannan ga littafanmu, sai ka sa ga bakinka ka sa ya tsaka wannan kayan ka soma alwala. Amma in ka zo alwala to ka zo kurkura, tahrikul ma fil fami, ba haka mai isi ya ci ba, motsa ruwa cikin baki shine kurkurar baki, ba sa ruwa da yatsa ba ciki. To da shi ya kai mutane za a ga da ya iske haka. To haka wannan kawai ka ɗebo ruwa ne ka sa ga baki ka motsa su ka zubar da saura ka shaƙa ka shikenan, babu batun sa yatsa. To don wannan ruwa ita ta yi inganci na haɗa kurkura baki da shaƙawa da ruwan da ka ɗebo ka so uku za ka yi. In ka ɗebo misali ka ɗiba ka kurkura ka shaƙa ka yaci, ka ɗauko har sau uku shikenan. Na'am.
نعم. باب ما جاء في تخليل اللحية. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الكريم ابن أبي المخارق أبي أمية عن حسان بن بلال قال: رأيت عمار بن ياسر توضأ فخلل لحيته، فقيل له أو قال فقلت له: أتخلل لحيتك؟ قال: وما يمنعني، ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخلل لحيته. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا ابن عيينة عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن حسان بن بلال عن عمار عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال أبو عيسى: وفي الباب عن عثمان وعائشة وأم سلمة وأنس وابن أبي أوفى وأبي أيوب. قال أبو عيسى: وسمعت إسحاق بن منصور يقول: قال أحمد بن حنبل: قال ابن عيينة: لم يسمع عبد الكريم من حسان بن بلال حديث التخليل. وقال محمد بن إسماعيل: أصح شيء في هذا الباب حديث عامر بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان. قال أبو عيسى: وقال بهذا أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم، رأوا تخليل اللحية، وبه يقول الشافعي. وقال أحمد: إن سهى عن تخليل اللحية فهو جائز. وقال إسحاق: إن تركه ناسيا أو متأولا أجزأه، وإن تركه عامدا أعاده. قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق عن إسرائيل عن عامر بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان بن عفان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
Jumlatan can cikin isnadin akwai Abdulkarim ibn Abi Muharib Abi Umayya da ifi ne, kuma ga Imam Ahmad ya ce bai ma ji wanga hadisi daga Hassan ba, amma ta ba hu Qatada, don haka ba matsala. Ga isnadi na biyu Qatada an Hassan, haka ba matsala hadisin. Akwai maganganu da yawa, amma hadisi ne yana da hanyoyi da yawa. An anasa ana mashata ga halaye da yawa, sai inda aka tsoron wani abu. Ka ɗauke shi ka'ida. Ka tafi da ama yana an ana, amma dai malamai sun ce an ana shi ana mashiyata sai inda an ka saka ama shi ne. Nan ai kaga ala kulli halin dai tun daga Abdulkarim da Ibi ya mai mutaba, to zai ta kauye shi.
نعم.
Ba ma ja.
باب ما جاء في مسح الرأس أنه يبدأ بمقدم الرأس إلى مؤخره.
Eh na.
قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى القزاز قال حدثنا مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى.
Shi ma an ibn Isa Qazzaz ana ce mashi mi Asan Malik. Malik rahimahullah ya tsawon rayuwa, ya kai shekara 80 da wani abu. To sai ya kasance jiki ne ya nauyi. To galibi Malik in zai zo cikin masallaci ka karatu na manzon rama. To shi wannan almajiri Ma'an shi yaka aza hannu gare shi, almajiran Malik sosai, wanda ya anshi Muwaɗɗa daga haddasana. Don shi abin da Malik yi, shi baya gaya ma hadisi. In ka zo Madina za ka je ka samu wani cikin almajirai ne, sai ka anshi Muwaɗɗa sai ka rubuce shi. In ka zo Malik na zanne, ko dai ka karanta ko ne karanta yana saurari.
Kamar inda muke a zaure.
Eh, to wannan shine dama ta ce kuma haka ma Buhari ya dama abu biyu ne ya zama a sama komi. Eh? Qira'a ala shaykh. To wannan shi suka rinjaye su mutanen Hijaz. Haka din, amma akwai wasu ɗaiɗaiku da Maliku ya karanta musu. To cikin su wanda ya karanta mu waɗa da kai ne, to shi wannan almajiri na ciki ma'an ya karanta shi da kai ne Maliku ya karanta mai, ba wa da Malikai ba ana karanta yana saurari. Na'am.
نعم. قال حدثنا مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله نعم.
Mazani. Mutai Almazani.
نعم. عن أبيه عن عبد الله بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر، بدأ بمقدم رأسه ثم ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه ثم غسل رجليه. قال أبو عيسى: وفي الباب عن معاوية والمقدام بن معدي كرب وعائشة. قال أبو عيسى: حديث عبد الله بن زيد أصح شيء في الباب وأحسن، وبه يقول الشافعي وأحمد وإسحاق.
Akwai fa'ida sahabban manzon rahama masu wanga suna biyu ne. Abdullahi ibn Zaid shine sahibul wudu, shine nan. Akwai Abdullahi ibn Zaid sahibul azan, shi Buhari da Muslim sai ta mai da hadisi ba. Sahibul azan wanda ya maholki lokacin da an ka zo Madina an rasa hanyar da za a sanar da lokacin kiran sallah yayi. To shike ne ce da damuwa, sai cikin maholki wani mala'ika ya gaya mai kiran sallah. To shi zo ya faɗa abin nan, afuwan, ya zo lokacin yi ya faɗi ga manzarama, sai ya ce manzarama ya ce ma shi Abdullahi zai ya yi ilka'in wannan kiran sallah zuwa ga Bilal ya kiran sallah. To shi wancan shi Abdullahi bin Zaid sahibul azan, shi ko wanga Abdullahi bin Zaid sahibul wudu, to sunan su ɗai. Don haka a gami inda yake sauƙi hadisin shi Abdullahi sahibul azan, to Buhari Muslim sai tabba. Eh, nan ka ko hadisin mutafakun alaihi wanga din da muke karanta.
نعم. باب ما جاء أنه يبدأ بمؤخر الرأس. قال حدثنا قتيبة بن سعيد.
Kaga can Gaban goshi, don haka kowane kai ya inganta. In ka fara gaban goshi wacce ruwa ta inganci zai zo nan, akwai ruwa ta zo ya fara daga baya, akwai ruwa ta zo ya fara tsakiya. Almuhim dai shahakar.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه مرتين، بدأ بمؤخر رأسه ثم بمقدمه، وبأذنيه كلتيهما ظهورهما وبطونهما. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، وحديث عبد الله بن زيد أصح من هذا وأجود إسنادا. وقد ذهب بعض أهل الكوفة إلى هذا الحديث، منهم وكيع بن الجراح.
Ya sha haka kuma ya dawo haka, ba mu saba da shi ba. Baga ruwa amma ta farko ta inganci ne, amma kuma mutum ya yi ba laifi.
باب ما جاء أن مسح الرأس مرة. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا بكر بن مضر عن ابن عجلان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء أنها رأت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ قالت: مسح رأسه ومسح ما أقبل منه وما أدبر وصدغيه وأذنيه مرة واحدة. قال: وفي الباب عن علي وجد طلحة بن مصرف بن عمرو. قال أبو عيسى: وحديث الربيع حديث حسن صحيح، وقد روي من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه مسح برأسه مرة، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم، وبه يقول جعفر بن محمد وسفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق، رأوا مسح الرأس مرة واحدة. قال حدثنا محمد بن منصور المكي قال سمعت سفيان بن عيينة يقول: سألت جعفر بن محمد عن مسح الرأس أيجزئ مرة؟ فقال: إي والله.
Jafar Muhammad cikin Ahlul Bait Jafar Sadiq dan Muhammadu Baqir, wanda yake koko shi Muhammadu Baqir dan Hussein, ba a cikin Ahlul Baiti ne. Ita shi Imam Shafi'i rahimahullah ga wani kauli nan Tirmidhi ya kawo cikin waɗanda ka ganin shaha guda ce, amma akwai ruwaya daga Imam Shafi'i kuma da yawan Shafi'awa suna ga shaha uku za ka yi, za ka shahi kanka so uku. Ruwayar hadisin Usman ya zo da wannan, wasu malamai sun inganta wannan ruwaya, ciki Albani cikin Tamam Minna sauransu. Amma dai kauli ko da Abu Dawud ya ce abin da ya tabbata ga aikin manzo rahama kuma hadisin Usman shaha guda ga kai tafiya da dawa. Amma akwai malamai da gani kuma shaha uku ba kaka ga wani yayi kuma ga abin ka. Amma dai inganci shaha ɗaya shi ya inganci ruwa Usman. Ita ruwa Usman biyu ta zo da ruwa wadda ta yi inganci ko da Abu Dawud ya ce ɗaya za ka shafi kanka. Akwai ruwa uku, wasu malamai sun ce sun tafi a kai, amma nan kaga bai amince su.
باب ما جاء أنه يأخذ لرأسه ماء جديدا. قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا عمرو بن الحارث عن حبان بن واسع عن أبيه عن عبد الله بن زيد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وأنه مسح رأسه بماء غير فضل يديه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وروى ابن لهيعة هذا الحديث عن حبان ابن واسع عن أبيه عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وأنه مسح رأسه بماء غير فضل يديه. ورواية عمرو بن الحارث عن حبان أصح لأنه قد روي من غير وجه هذا الحديث عن عبد الله بن زيد وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ لرأسه ماء جديدا. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، رأوا أن يأخذ لرأسه ماء جديدا.
Wannan kusa ai haka ne galibi kana da hanya biyu ga alwala. In ka wanke hannunka su zuwa gwiwa, to ka samu ka sake taɓa ruwa ka shahi kai, kuma ka samu ka wuce kawai. Ku lura ba magana sake taɓa ne ga kunnuwa ba, wanda matsalan nan ƙasar ba san sosai ba, sai ana ta gani a'a gama in ka wanke hannayenka zuwa gwiwa hannu misali, sauran damshin ka samu ka shafi kanka da kuma kunnuwanka, kuma ka samu ka sake taɓa ruwa ka sake ka shafi kanka. To shine nan maganar da Imamu Tirmizi ke yi cewa shafar so ɗaya ko sake jaddadawa, ma ja nahu ya akhudhu ra'si ma'an jadidan, wannan ya tabbata. Kuma ka samu ko baka taɓa wasu ruwa sabbi ba ka shafa kanka yayi, ko wani ya tabbata. Asalin hadisi musuna ya tada shi na.
باب ما جاء في مسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما. قال حدثنا هناد قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن محمد بن عجلان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما. قال أبو عيسى: وفي الباب عن الربيع. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم، يرون مسح الأذنين ظهورهما وبطونهما. باب ما جاء أن الأذنين من الرأس.
Hadisi ne hasan sahih, saboda akwai Muhammad Ajlan al-Madani saduq, bisa Albani ya ce hasan sahih.
باب ما جاء أن الأذنين من الرأس. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن سنان بن ربيعة عن شهر بن حوشب عن أبي أمامة قال: توضأ النبي صلى الله عليه وسلم فغسل وجهه ثلاثا ويديه ثلاثا ومسح برأسه وقال: الأذنان من الرأس. قال أبو عيسى: قال قتيبة: قال حماد: لا أدري هذا من قول النبي صلى الله عليه وسلم أو من قول أبي أمامة. قال: في الباب عن أنس. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن ليس إسناده بذاك.
Ko abin da aka gare mu wa bara Anas hadha hadisun laysa isnaduhu ba mu da hasan.
Dama ana samun wannan. Dama na ce muku wani soyin Tirmidhi haka take. Kaga ba mamaki mu babu hasan. Ce haza hadisun laysa isnaduhu bi zaka alqa'im.
هذا حديث ليس هذا حديث حسن ليس إسناده بذاك القائم، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم أن الأذنين من الرأس، وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق.
Wani naka malam.
وقال بعض أهل العلم: ما أقبل من الأذنين فمن الوجه، وما أدبر فمن الرأس. قال إسحاق: وأختار أن يمسح مقدمهما مع الوجه ومؤخرهما مع رأسه. وقال الشافعي: هما سنة على حيالهما يمسحهما بماء جديد.
Na'am, wannan hadisi yana cikin hadisan da malamai suke magana a kansa. Ibn Salah rahimahullah a cikin ulumul hadisi ya sanya wannan hadisi misali cewa yawan hanyoyin hadisai masu tsananin rauni ba su inganta da hadisi. Wanda hadisi yana da hanyoyi da yawa, amma Ibn Salah yana ganin hadisin la taqawwa lanu shadidu da'af, akwai ilal. Haka ba ko hadisi yana da hanyoyi za a ce hadisi ya yi ta kawai shi ba. Amma Ibn Hajar cikin Nukat Ibn Salah ya saba, ya ce a'a, wannan hadisi ya nuna yana da asali, da haka ana iya hasana shi. Albani Allah ji kansa da ya zo daga baya sai ya bi a hadisan shi har sai ya ce sahihi. Almajirinsa wanga mai ta'aliki wanga ya haɗe Mashhur Ali Salman sai littafi kahin Albani ya rasu da ya littafi ya aika ma Albani malaminsa cewa hadisin nan ba babu ta inganci da bai inganta ba. Ya tara ɗuruk shi ma duk hadisan ma'alul ma illa ne hanyoyi da kanihi hanyoyin suna da illoli. To daga ƙarshe shi kai na Albani Allah shi kansa ya itirafi ce lallai shi kai ne yanzu ya dawo daga inganta shi, amma ya dawo ga magana Hafsin Hajar sha ya yadda ga abin da almajiri ya rubuta mai, amma ya nuna hanyoyin daban-daban sun nuna hadisi as. Haka shi kai na ya dawo yanzu hasan ne ba sahihi ba, amma nan ga wanda aka ba ya sa sahihi, amma hadisi ne hasan da gairihi ma ba ma hasan ba ne, sai da gairihi ne, hanyoyi ne su dan tada juna. Eh, Diba a duk kowane illa gare wanga kani wanda a gaban mu.
Me illolin?
Eh, to Shahrun Haushab. Eh, ba shi ɗaya ba, shi yana da sauƙi ai. Eh, sinaduna Rabi'a ku diba shi.
Bahili al-Basri Abi Rabi'a saduqun fihi layl.
To kajiya, to ya yi ma zama shine dalili na sha'anin shahar akwai maganganu.
Amma kuma akhraja lahu Bukhari maqruna.
Eh, to duk da ya abin nan, don haka yanzu akwai littafin na shi mashhur wanda abin nan ƙarshen rayuwar Albani cikin silsila wadda ya yi ƙarshen rayuwarsa sahiha, to ya kawo wasiƙar da littafin da shi mashhur tura mai, kuma ya yaba ya gode mai, ya ce amma dai shi yana ganin har yanzu hadisin nan kawai da Hafizin Hajar ya ce hadisi ne hasan. Wannan shi ne. Sai dai matsala ta fiƙihu a gurguje, an ka ce al'uznan min ra'as ga Malikiya ma haka ne, jamhurin malamai sun ɗoki kunnuwa cikin kai, wannan shi ne. Amma mun ji maganar Imam Shafi da Ishaq ibn Rahuya sun ce a raba a kai, abin da an nan gaba to shi huska ce, abin da an baya shi a kunnuwa. Don haka in za ka abu wankewa nan sai ka wanke tare da huska, in ka zo wankewa sai ka wanke nan don huska ce, in ka je nan baya sai ka shahi kunnuwa. To amma jamhuru kuma wannan Malikiya haka suke, sai dai inda aka yi saɓani idan mun ga shi abin nan al'uzamin ra'as na
A ce jamhuru baka faɗi magana.
Ai shi ne jamhuru, jamhur sun tahi al'uznan min ra'as cewa su kunnuwa cikin kai su. Sai ni ce amma inda saɓani yake ga jamhuru, idan ka zo shin ka zo za ka shafi kai, Za ka shafi kai ne gaba ɗaya tare da kunnuwa. Wannan shine yahi inganci. Wasu malamai kawai Malikiya suka ce a'a, ka shafi kai ka sake taɓa ruwa ka shafa kunnuwa.
Tajdidul ma'i lahu.
Eh, amma sun yadda ɗin kunnuwa cikin kai suke, amma sun fassale ka sake taɓa ruwa. Eh? Eh, ma wannan Malikiya, amma ina son mu gane inda sa asalin saɓanin. Su Malikiya sun yadda cewa kunnuwa suna cikin mi kawar da jamhur, amma wajen ɗabbaƙawa ne aka sha bamban. Jamhur suka ce to tunda kunnuwa suna cikin kai, to tunda in ka zo sha kai to ka gama da kunnuwa. Malikiya suka ce eh, kunnuwa suna cikin kai, amma in ana so in ka zo sha kai ka sake taɓa ruwa sannan ka sake taɓa kunnuwa. An fahimci magana? Eh, amma su saura kajiwa da suka ce haka ɗin shine, amma ƙauli mafi inganci ka haɗa shahukanka da kunnuwa. Wannan shine hadisi ya zo da shi ingantacce, babu rabawa sake taɓawa. To wannan hadisi ya zo amma bai inganta ba. Abba ya da shi da isnadi da if kuma kawai da Imamu Abdul Hajji ya ce cikin Bulugul Maram ya ce gayar mahfuz. Wancan na haɗa shahukai da kunnuwa ya ce hol mahfuz. Mafhumun wanda ya saba mai huwa maza shaz ne. Eh, in ka diba Bulugul Maram za ka ga magana.
باب ما جاء في تخليل الأصابع. قال حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي هاشم عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأت فخلل الأصابع. قال وفي الباب عن ابن عباس والمستورد وهو ابن شداد الفهري وأبي أيوب الأنصاري. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم أنه يخلل أصابع رجليه في الوضوء، وبه يقول أحمد وإسحاق. وقال إسحاق يخلل أصابع يديه ورجليه في الوضوء. وأبو هاشم اسمه إسماعيل بن كثير المكي. قال حدثنا إبراهيم بن سعد هو الجوهري قال حدثنا سعد بن عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن صالح مولى التوأمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا توضأت فخلل بين أصابع يديك ورجليك. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن عمرو عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن المستورد بن شداد الفهري قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ دلك أصابع رجليه بخنصره. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث ابن لهيعة.
Na'am. Wanga hadisi na ƙarshe yana cikin hadisan da Imam Malik bai san da su ba.
Kwata-kwata.
Eh, Imam Bai da wani sun hitas daga hadisi Abdullah ibn Wahab al-Misri, yana zanne wajen Malik, sai aka zo aka tambaye shi me ya hukunci tsatsafe yatsu, ya ce ma alan nasu shi. Imam Malik ce ba wani abu akan mutane. Shi Abdullah ibn Wahab yana zanne wurin, sai da ya bari mutane sun tashi da shi sai Malik ya ce ya Imam, muna da hadisi da ya tabbatar da ya ce ya kawo mai isnadi, ya kawo shi sai Imam Malik ya haza hadisu hasan ma samitu bihi qaddu. Imam Malik ce wannan hadisi mai kyau ne, ban taɓa jin shi ba sai yanzu. Adiba harka karatu kaga da wanda ya ce wai mala ya san komai shirme ne. Shikenan Imam Abdullahi ibn Wahab ya ce daga baya sai ni ji ana mai fatawa, shi na ce a tsatsafe. Shi yasa in ka koma ga littafanmu ya shi magana tsatsafe yatsu, amma inda yake na hannu ga Malikiya sun ce ma wajibi ne na hannu, amma ga na kawa wasu sun ce musabi ne, wasu suka ce babu komai saboda saɓanin fatawa ma Malik. Wasu suka samu ta baya suka gyara, wasu ko waɗanda ba su same ta suka ce akan haka. Don haka wanga isnadi shine asali nan Qutayba, amma Qutayba hadisin shi galibi daga Ibn Lahi'a to daga Abdullah ibn Wahab. Wata rana Imam Ahmad ya ga Qutayba ce a'a, Wai Qutayba aka hadisanka suna da kyawu daga Ibn Lahi'a. Ya ce abin da ya faru, ya ce mai Imam Ahmad, ya ce da ni ta Misra sai ni iska Abdullahi ibn Wahab, sai ni anshi hadisan da ya ruwaito daga Ibn Lahi'a, sai ni kofi, sai ni je wurin Ibn Lahi'a ina karanta mai. Ya ce to shi yasa hadisanka suna da kyawu. To galibi ruwaya Qatada mai Qutayba ibn Sa'id ya karɓe ta ne ta Ibn Lahi'a ta hanyar Abdullahi ibn Wahab. Yasa nan kaga Qutayba ne, amma Abdullahi ya rawaito hadisi. Yasa nan Albani ya ma inganta shi, amma da abin da ya kamata ya zama hasan suna Ibn Lahi'a akwai magana a kai ne. Sai dai ruwaya abadala, waɗanda kace ma abadala uku ne, duk da yake yanzu bincike ya yi bincike an samu wajen mutum bakwai ƙari daga waɗanda uku waɗanda suka jiya daga Ibn Lahi'a qabla ihtilali. Shi wani Abdullahi Wahab al-Misri da Abdullahi abin nan alƙari al-Makki, sannan da Abdullahi Mubarak, su ne aka ce ma abadala. In sun karoto daga Ibn Lahi'a to raya sai ce a hasan. To amma misa saboda sun roto kahin ya samu tabuwa hankali, to an gano akwai wanda suka roto su ma irin haka. Yanzu an yi ma littafi na haɗin sunayensu da ruwayansu, to aka ana masu ilhaƙi da irin waɗannan. To aka wagga ruwaya ta Qutayba malamai sun yi ilhaƙinta cikin waccan saboda ina an so hadisin daga Abdullahi Wahab. To kaga shi yasa Imam Ahmad rahimahullah ya yabi ruwaya Qutayba an Ibn Lahi'a, da ba ta fahimta. To aka ala kullu hadisin dai wanga ya tabbata, ra'aytu nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a da laka asabi arjilaihi fi khinsiri. Da hinsir shine wannan za ka sa dan wannan yatsa tsakani ne, shine dalkul tsakanin kahohin yatsunka za ka sa, ba bisa ba, tsakani aka za ka yi ka sa da hannunka na hagu.
Khinsari.
Eh, ne khinsar ɗin ɗan ƙaramin yatsa za ka sa tsakiya, misali irin haka, kai haka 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 akai tsakani haka, ba sama ba. Eh, to hadisin shine hadisin da Imam Malik bai san da shi ba, almajiri ne Abdullahi Wahab ya san da shi. To haka din tadilika asabe ya tabbata ko na ga littafanmu na Malikiya ga yatsun hannu, amma sun ce mawajibi ne. Na'am.
باب ما جاء ويل للأعقاب من النار. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ويل للأعقاب من النار. قالوا في الباب عن عبد الله بن عمرو وعائشة وجابر وعبد الله بن الحارث هو ابن جز الزبيدي ومعيقيب وخالد بن الوليد وشرحبيل بن حسنة وعمرو بن العاص ويزيد بن أبي سفيان. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ويل للأعقاب وبطون الأقدام من النار. قال: وفقه هذا الحديث أنه لا يجوز المسح على القدمين إذا لم يكن عليهما خفان أو جوربان.
Na wannan hadisi mutum alaihi ne, kuma kun ji wata magana, shi yasa Tirmidhi littafin alkhairan sa yawa gare sai ce wa fiqhu hadha hadisi, shi da kai ne fiqhin wanga hadisi anu la yajuz mas alqadamain, bai halatta Aisha a bayan dugadugai idza lam yakun alaihima khuffan, in babu kuffai ko jawraba.
إذا لم يكن
Wannan hadisi yana cikin hadisai ingantattu wanda suka tabbatar da ɓacewar ɗan shi'a Rafidawa. Su aka si suka yi ɗan shi'a ba su wanke ƙawa, sai dai su shahi ƙawa. Kuma shi yasa wanga hadisi ya hausu wailun ba ne ya tabbata da aqabin na ga dugadugai waɗanda ba a wanke ba daga wutar jahannama. Wannan ya nuna ƙarara fahimtar su ɓatacca ce gaba ɗaya. Za in za a gane ɗan shi'a Rafidi, to alwala ta bai wanke ƙawa, sai dai ya shafa haka ga fatar. Amma in jorabi gare ka ko safa wadda ka yi shafa, to wannan babu komi. Shine abin da Tirmizi ka cewa Wa bi hadha hadis annu la yajuz al-masu ala al-qadamaini idza lam yakun alaihim khuffan aw jawraban. Jawraban su ne wannan safa da ake sa ta shi jawrab. Don haka wannan wata rana ga wani hadisi ma na Abdullahi ibn Amr ya ga suna gashi na hude shi wa sharabil wa amran suna sauri sun bat dugadugansu ga alamar lum'a da ake cewa shine sai annabi yayi wannan magana. Haka wannan ya ƙara tabbatar da a cewa shi a Rafidawa ba su akan hanyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ka tsare mu.
باب ما جاء في الوضوء مرة مرة.
Ha?
Wannan sanadin.
Wani sanadi?
Shi na wannan hadisi.
Eh.
Babi an Abdullahi bin Amr wa Aisha.
Eh.
Yanda Dakta ya karanta akwai bambanci da
To karanta Dr. Miji.
وفي الباب عن عبد الله بن عمرو.
Na'am.
وعائشة وجابر.
Na'am.
وعبد الله بن الحارث.
Na'am.
هو ابن جز.
A amma yaqib. Oh, cikon suna Abdullahi ne gare ka?
Eh.
Eh, ci gaba.
هو ابن جزء الزبيدي ومعيقيب هو ابن جزء الزبيدي.
Eh, yayi.
ومعيقيب.
Sunan sahabi ne.
وخالد بن الوليد.
Na'am.
وشرحبيل بن حسنة وعمرو بن العاص ويزيد بن أبي سفيان.
Kawai maimai ne mu kenan ai maimai ko.
Muna mu wa Aisha wa Jabir bin Abdullah bin al-Harith.
To lalle kawai akwai maimai saboda ai ga Abdullahi can warko. Wa fil bab an Abdullahi ibn Amr ko wa Aisha wa Jabir wa Abdullahi ibn Harith wa Aqib wa Khalid ibn Walid wa Sharabil ibn Hasana. Kuma sai ce Amr ibn As ko da ke uban ne na babu maimai baban shi ne ko wani sahabi ya rawaito Abdullahi dan Amr ibn As, eh, babu matsala. Wa Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Abi Sufyan ku lura nan wasu na shirme, Yazidu biyu ne, Yazidu ɗa, Yazidu uba. Shi Yazidu ibn Abi Sufyan shi ne uba, shi ko Yazidu ibn Muawiya shi ne ɗa. Shi Muawiya yana da ɗan uwa Yazidu, shi ya fara gwamna a Sham lokacin Umar. Umar ya tura Yazidu yayan shi Muawiya ya yi gwamna a Sham. Yana nan sai Allah ya mai rasuwa. Umar sai ya ce to Muawiya kaninsa ya je ya zama gwamna don lokacin Umar ba. To lokacin shi Muawiya sai ya yi ɗan ɗa don tunawa da kanin iyayensa sai ya samu shi Yazidu. Zaka shi wanda Yazidu ba sahabi ba ne, ɗan ɗan Muawiya. Yayan Muawiya shine sahabi. A lura da wasu suna kalɗin abun su cuɗa. Shi Yazidu ibn Abi Sufyan shine yayan Muawiya, shine sahabi. Shi ko Yazid ibn Muawiya shi tabi'i ne, wanda bayan abin da ya faru ya faru a wasu na yan shi'a su mai da shi addini zage Yazid ibn Muawiya. In ma wani lokaci wani na faɗa mai wasu mahaukata cikin yan ɗariƙa suka ta yi suna ɓace Yazidu su ma sai yan shi'a suka taho. Yan sun kasu yan ɗariƙa suka ce Allah ya la'ance su sace da uba ne. Haka yan shi'a ka ƙara wa kenan Muawiya ji hauka. Kawai da Ibn Salah da Nawawi Allah ya suka ce ina amfanin zagi in dai Yazidu duk abin da ya ce ya gani ba ga hadisi ingantacce bai ce kakku ɓaci matattu sun yi sadu ga abin da sun kai to me kaka so ka samu. Sannan tarihi an ɓata shi, abin da yan shi'a suka ƙara cikin tarihi akwai ƙarshe ƙarshe abin da annan na Yazidu ba haka ba ne. Sun ce bai sallah bai kaza kuma duk ƙarya ne. Ahlul Bait sun ce ƙarya ne. To wannan yayi kuskure ne gaskiya, wannan kan gaskiya ne, ya halitta Madina ya kuskure, amma to ba da adam ba ne, kuskure ne wannan. Amma wancan ƙarshe ƙarshe na addini ya bai da kula da sallah duk ƙarya ne. Kuma tafi da mulki alƙali mulki bala'i ko me ana yi ba gashi na ta yi ba. Su mutanen Madina lokaci su suka mai tawaye. O Abdullahi Umar ya tara su ci kakku yi mashi tawaye, kakku duk wani sahabi ya jawo hankalinsu. Abdullahi Umar da ya ga abu ya ɓaci sai ya hita ban Madina ya koma taimaka. Yazidu da ya ji an ce mutanen Madina su mai tawaye ya sa komanda ne shi ya ce ka ta in ba su Dawo ba, na halatta maka Madina kwana 3, ka ce dukkan ya abin za harkar mulki in ba ka so kauce ko za ka shirya. Ai kwada ba shi ne aka yi ta gashi nan ana ta yi wa ga ɗalibi ka tsaya makarantarka. Ai ƙwarai, wala malam, Allah ya tsaya makarantarka. In ka shiga wannan jidali ne ko ba ka ita ƙwarai da gaske. Sannan jama'a, yanzu harkar karatu an taɓa cewa an cika? Ba taɓa ce an ce karatu yau malamai sun yawa, wasu su tsaya. To abin da a haka ka je ga harkar da za ta zo ta wuce, waɗannan za haka suna dambe, suna ɓace-ɓace, ya ajima a gan suri guda suna ɓacin juna, suna wasa. Kai ba ka da aikin yi, kai da aiki ja haka mutu ba ka iyawa, ka tashi ka shiga, kai fatan gari, kai addu'a gehen kana nan dai makarantar ka. Wallahi ka gaba makaranta. Ai ƙwarai gaskiya na yanzu akwai matoyi, wasu malamai sun sake ɗalibai a shiga siyasa, a shiga. Yanzu abubuwan ƙasa ina da labarin su, wasu ma an ce yanzu to a sake su hito da kansu. To kaga abubuwa akwai matsala gaskiya. Ina ma kan sa ɗalibai mu shagala da wannan karatu, wallahi shi a girman mu duniya da lahira. Duk wanda ya ce zai to ya ce kai dai wata addu'a ƙasar da Allah ba mu shiga siyasa. To wa in karatu ya samu shi, amma a samu wasu cikin mu waɗanda ke da ahliya, waɗanda za su iya yin abun, sai su shiga, sai a zama wakilci. Amma in mun ga ce mu bar makarantu na allo da sauran abubuwa, to za mu zo. Ni na san mutumin Zamfara nake, na san abin da ya faru lokacin Rima, sai da an kawai lokacin Rima malamai sun kafa zama zaune koko saboda hidimomi dandana a hito, sai an ka kawo musu motoci, an ka harkoki dandana mitin can kaza, sai makarantu suka zama matsala. Amma a samu wasu masu iya wakiltar mu su shiga, sai mu yi musu addu'a, mu ko mu ci gaba da karantar da al'umma addini. Ba cin karo, ba cin karo.
Babu, babu, babu.
Kwarai.
Eh, ya fito kuma bayanin ya fito.
Kwarai da gaske, insha Allah. Eh, ƙwarai da Eh.
Za a gane gaskiya ne.
Ai babin lalura ne. Ita siyasa ta zama lalura, lalura ta zama na. Sannan kuma in yanzu wasu ba shiga musulman ba, dan ne muna haƙƙi za a yi? Tun daga shi ma an yi wanga musulun musulun ana jidali. To kaga to ina ga amma wasu su wakilce mu, waɗanda masu manufa irin waɗanda ya kamata a sami malamai yan boko, kuma sun yi boko sun yi addini, to sun san dama sun san hagu, su ya kamata su shiga. Eh, don ka a masu wayo. Dan in ba kai ka san ma ba dan boko ba, ka san boko ba, sai a ce ga ta malam, sai a ce maka shigo shigo, sai a ce ka can gehe. Amma kai ma misali injiniya kake misali, kuma ga shi ka karanci addini, yanzu ga sunan da yawa, sai shiga akan basira, in turanci ne a ta yi, eh, in duk abun gane a yi, sannan ya sa addini ne ƙwarai.
Kuma bai bar addinin ba.
A ina, ai ga shi nan da yawa irin Pakistan da sauran wurare haka an kai. Na'am.
Bayani yayi. Babu ma ja'a
A kanka hana mu bayani ba. Kai wata daɗi gare ka ma Nasiru. Magana ce mai muhimmanci. Abin ana ciki ne, to a fahimce shi. Eh? Ƙwarai, yanzu sai ka hito abin ka ba shi.
Eh, fito ko sanata ko a kaura. Babu ma ja'a fil wudu'i marratan marra.
Ga abokin yana kwamishina ya fito.
Eh, na. 12 za mu tsaya nan, sauran minti na.
قال حدثنا نعم.
To ko mu tsaya din.
Minti dan kaɗan ne mu ƙara sai.
Mata abi wuzo marata marata sai mu tsaya nan ko? Eh? A an ce akwai ɗan jawabai haka. Eh. Ina ganin bayan juma'a da ƙarfe 3 za mu dawo fa. Insha Allah. Bayan ko A ƙara kaɗan?
Eh, mu ɗan ƙara kaɗan ya mu tsaya. Eh, sai mu tsaya.
To zuwa ina?
A to karanta kan mai sai mu kare zuwa Mu tashi babu ma ja fi man ya tawadda ba adul wudu.
Saura.
Karanta waɗannan na biyu.
باب ما جاء في الوضوء مرة مرة. قال حدثنا أبو كريب وهناد وقتيبة قالوا حدثنا وكيع عن سفيان قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرة مرة. قال أبو عيسى وفي الباب عن عمر وجابر وبريدة وأبي رافع وابن الفاكه. قال أبو عيسى وحديث ابن عباس أحسن شيء في هذا الباب وأصح. وروى سعيد بن سعد وغيره.
A'a, rawa.
وروى رشدين بن سعد وغيره هذا الحديث عن الضحاك بن شرحبيل عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرة مرة. قال وليس هذا بشيء، والصحيح ما روى ابن عجلان وهشام بن سعد وسفيان الثوري وعبد العزيز بن محمد عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba kaga an Ibn Abbas.
عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Hadisin Buhari ya da shi. Akwai wani dabi'i da Ibn al-Arabi al-Maliki ya bayar mai muhimmanci, ya ce wanki so ɗaya ko so biyu ko so uku duk ya tabbata, amma da sharaɗin isti'ab. Misali in za ka wanke ka ɗauki so ɗaya ɗaya maratan maratan, to ka tabbatar ka haɗa wurin wanke wani da ruwa. In akwai baka haɗe ba, to wannan wankin ba shine, dole sai ka ƙara wani. Haka shi cikin Arid Ahwazi Ibn al-Arabi al-Maliki ambata, wankin na a tabbatar da an haɗe, sannan in ka haɗe na farko, sannan na biyu da na uku za su zama mustahabi ko fadila. Amma in baka haɗe ba, to na biyu da na uku bai zama fadila ba. An fahimci magana? In ka game misali wankin harko, to na biyu da na uku za ka yi, shi zai zama fadila mustahabi. Amma in baka yi ba, to wannan na biyu shi ne ya koma ba fadila, wajibi. Don haka kula, don haka manzon Allah ya wanke gabansa so ɗai-ɗai. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ƙasa muna da albarka ƙasar nan. Wani sha'anin ruwa ya gare so sora ruwa yau gani irin sahara. Ta haka yin alwala ce har sai ka wanke so biyu ko so uku, sai akwai ruwa. To shi yasa sai shari'a ta sauƙaƙa, in ruwan sun yi kaɗan to ka wanke so ɗaya ɗaya ɗaya. Kaga wani sauƙi ne manzon rahama ya haka na.
باب ما جاء في الوضوء مرتين مرتين. قال حدثنا أبو كريب ومحمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حباب عن عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان قال حدثني عبد الله بن الفضل عن عبد الرحمن بن هرمز والأعرج عن أبي هريرة أن النبي هو الأعرج.
الأعرج الأعرج. هو كان هو.
هو الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين مرتين. قال أبو عيسى وفي الباب عن جابر. قال أبو عيسى هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث ابن ثوبان عن عبد الله بن الفضل، وهو إسناد حسن صحيح.
Wannan hadisi cikin isnadin sa akwai Abdurrahman bin Thabit Thawban, fihi kalam, saduq ne. Shi sana Albani ce hasanun sahih, ma'ana isnadin hasan ne amma matanin sahihi. Wannan shi ya da magana Abdurrahman bin Thabit Thawban.
العنبسي الدمشقي الزاهد.
Eh, saduq ne, akwai magana, yana kuskure.
ورمي بالقدر.
Wannan la ya waje ne hari.
قال أبو عيسى وقد روى همام عن عامر الأحول عن عطاء عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ ثلاثا ثلاثا.
Kuma ɗin wannan shine hadisin Usman, ga yanan zai kawo mana.
باب ما جاء في الوضوء ثلاثا ثلاثا.
Eh, wanke so uku.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن أبي إسحاق عن أبي حية.
Koyon shi gaggar waye Abdurrahman Mahdi an Sufyan, Sufyan Sa'id Sauri, ba Ibn Uyayna ba. Abdurrahman na bai rawaitowa daga Ibn Uyayna, sai dai daga Sauri, da shi da Wake duk daga Sauri ne.
عن أبي حية عن علي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ ثلاثا ثلاثا.
قال أبو عيسى: وفي الباب عن عثمان وعائشة والربيع وابن عمر وأبي أمامة وأبي رافع وعبد الله بن عمرو ومعاوية وأبي هريرة وجابر وعبد الله بن زيد وأبي بن كعب. قال أبو عيسى: حديث علي أحسن شيء في هذا الباب وأصح، لأنه قد روي من غير وجه عن علي رضوان الله عليه. والعمل على هذا عند عامة أهل العلم أن الوضوء يجزئ مرة مرة، ومرتين أفضل، وأفضله ثلاث.
Kaji wanda ka hulasa.
وليس بعده شيء. وقال ابن المبارك: لا آمن إذا زاد في الوضوء على الثلاث أن يأثم.
Ma amince ba, akwai ma ruwaya Abdullah ibn Amr wanda ya wuce so uku man zada, amma auna kasa wannan auna kasa bai inganta ba. Man zada faqad a'tada wa zalama. To shine ne yake magana. Wa qala Ahmad.
وقال أحمد وإسحاق: لا يزيد على الثلاث إلا رجل مبتلى.
Allah ya tsare wanda an ka jaraba irin masu waswasi. Ka san wani kana yana alwala kamar yana iya minti 20 yana alwala, sai masu waswasi ne sai ce baka tsarba nan ba. To kaga an jarabe shi, Allah ka tsare mu. Kuma ku sani waswasi babu alkhairi ciki. Kakka yadda shi ɗaya aure ka, wanda aka ce wanda ake ɗaya aure ba gaskiya, saboda Allah ya ka saba ma bai samu lada. Shi waswasi zunubi ne bisa zunubi. A Ibn Aqil al-Hanbali yana zanne, sai wani ya zo ya ce ga ta malam, ina da janaba, na shiga cikin teku na hito, amma ina wasu ya ce te an ɗauke masalla. To ka zama hukaci, mutum ya shiga gulbi ya hito kuma yana wasu wasi. Wani ai wasu wasi ya kai malam, kuma galibi yana kama samari wani suka dawo ja addini ƙwarai da gaske. Sai ga mutum na ta abu, mutane na gani ne, sai ya kwaci kai na, akwai masu kwantar kansu. Wanda ya ji zahi in ya kabara ya ce ba kai kabara ba, sai ya kwaci kai ne ya ta abubuwa na mahaukata. Shi ne abin da Ibn Mubarak ishara. Sai mu tsaya ko za mu tsaya insha Allah. Kawai da muka ce insha Allah bayan kare uku bayan sallar Juma'a za mu dawo mu ci gaba. Abin da makaranta daidai Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi ya yi mun subhanahu.